Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ranar ɗaurin aure ɗaruruwan mutane suka shaida auren Marwan, ya sha babbar riga yana ta washe baki. Su Aisha ko ana cikin gida ana ta fama da nauyi. 'Yan gidansu har da Abu duk sun halarci ɗaurin auren. Da ƙarfe 6 suka nufi hall inda za a gabatar da dinner, yara da manya. Su Fahad da friend ɗin shi sun hallara. Aka fara gabatar da event ɗin inda Sabir tun da ya yi tozali da Samira, ya ji in ba ita ba sai rijiya. Sam ba ya tunanin zawara ba ce. Sam bai yi tunanin bazawara ba ce, ya koma kusa da ita yana ta janta da surutu. Bayan an ci an sha an cashe aka ɗauki amarya aka kai ta ɗakinta. Kowa ya tafi sai amarya ita kaɗai tana jiran angonta Marwan. A tsorace take da daren saboda tuno Samira. Bayan wani lokaci Marwan ya shigo yana ta baza ƙamshi, bakin shi kuwa baya rufuwa. Yana shigowa sassanyen ƙamshinta ya bugi hancinsa. Yana jin kamar ya afka mata. Ya daure ya isa wurinta, Hafsat ta buɗe mayafi ta sakar mai murmushi. Ya saki murmushi ya ce, "Doctor, ki tashi ki yo alwala mu yi sallah mu gode wa Ubangiji da ya haɗa mu a inuwa ɗaya." Ta yi murmushi ta tashi suka yi sallah suka ci suka sha suna ta ɗan labari yadda biki ya kasance. Ta riga shi tashi ta yi brush ta dawo ta fidda kayan bacci yana ta kallon ta, ta kalle shi. Ya yi saurin tashi ya nufi toilet. Ta zuge zip ɗin rigarta da sauri ta cire tana ɓalle. Tana cikin ɓalle bra ta ji shi a bayanta. Ta dafe wurin yana murmushi ya zare hannunta ya ɓalle. Bayan ya samu gamsuwa ya rungume ta yana mai da numfashi. Hafsat na kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ya ƙara rungume ta ya ce, "Haba my doctor," yana ƙara shigar da ita jikin shi. Ta ce, "Kar ka sake ce min doctor saboda ni ce patient ɗin." Marwan ya yi dariya jin zancenta, yana dariya sai kuma ya shiru ya saki kuka mai sauti da hawaye masu zafin gaske. Hafsat ta yi saurin jirkitowa tana kallon shi idanunta cike da hawaye. Ta riƙo fuskar shi a hankali ta ce, "Patient, idan maganar da na yi ce ta saka ka kuka ka yi haƙuri. Idan kuma you are not satisfied ka yi, ba na son ganin hawayenka." Yana kuka da hawaye ya ce, "Na farin ciki ne Hafsat, da kyautarki da Allah ya bani domin ban kamace ki ba." Ta rufe mai baki tana girgiza kai ta ce, "Ka daina tuno baya. Baya ta tafi ba za ta dawo ba, ka yi shiru please." Ya yi shiru yana share hawaye ya jawo ta ya ce, "To ki ɗan ƙara bani." Ta yi murmushi ta ce, "Tom." Ya yi murmushi ya ce, "Na zata guduwa za ki yi, ashe jaruma ce." Ya ce, "Na gode sosai Hafsat da so na duk yanda nake da kuma amincewa da kika da ni." Ta ce, "Kar ka min godiya, ni likitanka ce. Hakkina ne na so ka na kuma kula da kai da lafiyarka." Ya yi dariya ya ce, "Thank you, mu je na gasa ki kar ki yi tsami." Maganar ta ba ta dariya shi ma yana ta dariya. Ta tashi ta shige toilet ta kulle domin gyara jikinta. An yi auren Marwan Tatwan daidai da wata 3 da sakin Fasilat. Washegari Fasilat na baccin safe kusan ƙarfe 7 ta ji ringing ɗin wayarta, sam ta manta ta kashe. Dan ba za a same ta ba saboda ba kamar da ba ne da take zuwa school. Ta dawo ta ɗauki wayar tana dubawa ta ga dear. Ta duba date ta ga 1 ga wata, tana murmushi da matuƙar jin daɗi ta ɗauka ta kara a kunne. Alhaji na farin ciki ya ce, "Dear." Tana farin ciki ita ma ta ce, "Dear." Ya lumshe ido yana jin daɗi na tsarga mai har cikin tafin ƙafa ya ce, "Ina fatan komai ya daidaita. Ina fatan lafiya lau." Ta yi murmushi don ta gane inda maganar shi ta dosa ta ce, "Lafiya lau my dear." Yana ta farin ciki ya ce, "Zan iya zuwa?" Ta ce, "You are always welcome dear." Ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Thank you dear, na gode, ina nan zuwa anjima kaɗan. I'm very eager na ganki." Ta ce, "Me too." Ya ce, "Sai na zo." Ta ce, "Bye." Tana jan bye ɗin ta fitar da wani sassanyar numfashi ta kashe. Alhaji Nura ya rungume wayar yana jin matuƙar farin ciki ya tashi ya nufi toilet domin yin wanka na musamman a matsayin shi na bazawari. Fasilat ma ta san shi sosai yana iya zuwa tun yanzu, ta tashi da sauri ta nufi toilet. Ta yi wanka da brush ta dawo ta zauna ta tsara sassanyar kwalliya. Tana ta ƙamshi. Ta saka riga da siket atamfa Cote d'Ivoire, ta sa milk gyale ta sa brown shoes, ta yi kyau sosai. Ta koma ta zauna.
Tana zama kiran shi ya shigo, ta ɗauka tana murmushi. Da sauri ya ce, "Ina ƙofar gida." Ta ce, "Tom." Ta tashi ta fito. Tana fitowa Ummi da ke waje tana ayyukanta ta kalli ta ce, "Ke, ina za ki je tun safe? Ba kin ce kin daina zuwa school ba?" Fasilat kanta a sunkuye ta ce, "I, dama Alhaji ne ya zo." Ummi ta ce, "Dama saboda shi kika fito ko? To ya yi. Sai ki ce ya fito, don ba komawa za ki yi kamar da ba." Fasilat ta kalli Ummi ta wuce. Tana wucewa Ummi ta ce, "Sha sha sha, kin san kina son shi kika ƙi auren shi?" Fasilat na ji ta fita. Tana fita ta yi tozali da dalleliyar motar Alhaji Nura. Ta nufe ta ta buɗe ta shiga kamar kullum. In zai zo fira yana zuwa shi kaɗai. Tana shiga ya sauke numfashi yana mata kallon soyayya, ita ma ta kalle shi ta saki murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa." Yana ta kallon ta ya ce, "Dear, ke ce?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ce, my dear." Ya ƙure ta da kallo, duk ta rame, da wata irin murya ya ce, "Na yi kewarki sosai." Ta yi murmushi tana mai kallo mai kashe jiki ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka." Ya ce, "I hope wannan karon ba za ki bari wani ya ƙara shiga tsakaninmu ba." Ta ɗaga kai tana murmushi ta ce, "Ni taka ce dear, kai kaɗai nake so." Ya ce, "Ko? Gobe ina iya turowa ko?" Yana murmushi. Ta yi dariya ta ce, "Bayan kwana 2 dai." Yana dariya ya ce, "Kin san a tsorace nake. Saboda kar a maimaita baya, na wahala, na shiga yanayin rayuwa." Ta yi shiru zuciyarta ba daɗi ta ce, "Na sani dear, ka yi haƙuri please." Ya yi dariya ya ce, "Alhamdulillah, finally za ki dawo gare ni." Ta jinjina kai, suka yi shiru suna ta kallon kallo suna sakarwa juna murmushi mai sanyaya zuciya. Fasilat ta fara ɗauke ido ta kalli time ta ce, "Dear, za ka yi late." Ya yi murmushi ya ce, "Ba na son barin ki, ina ji kamar na ɗauke ki mu tafi tare." Ta yi murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ni taka ce." Yana murmushi ya ce, "Sai mun yi waya ko? And zan dawo anjima." Ta yi murmushi ta ce, "You are welcome," ta fita. Ya bi bayanta da kallo, nothing changed from her, sai dai duk ta rame. Yana jin matuƙar farin ciki ya wuce ofis. Da rana ya dawo gida cin abinci, suna cikin cin abinci ta kirawo, ya ɗauka da sauri ya kara a kunne. Ta yi murmushi ta ce, "Dear, ya gajiyar aiki?" Ya ce, "Lafiya lau dear, na dawo ga ni ina cin abinci. Fatan ke ma kin ci?" Ta ce, "No, but yanzun zan ci." Ya ajiye spoon ɗin hannun shi ya maida hankali sosai kan wayar ya ce, "Please ki ci abinci dear, duk kin fa rame." Ta yi murmushi ta ce, "Ba problem." Ba problem na abinci ba ne, kai ne problem ɗin, da zarar na same ka hankalina zai kwanta. Ya yi shiru yana sakin murmushi. Su Hajiya Ruƙayya na ta kallon shi, Fasila ta ce, "Bye, sai ka zo." Ta kashe kiran. Alhaji ya bi wayar da kallo yana ta murmushi. Hajiya Abida da tsohon ciki ta tashi ta nufi ɗakin ta ranta a ɓace. Hajiya Ruƙayya ko kallon shi kawai ta yi ta yi. Bayan sun gama cin abincin ya kalli Hajiya Ruƙayya ya ce, "Kira min Abida ku same ni a sama." Ta ce, "To." Ta nufi ɗakin nata. Abida na kwance duk yau ba ta jin ta daidai, haka nan take dauriya. Sai ga Hajiya Ruƙayya ta zo kiranta. Ta tashi ta nufi saman tana kumbure-kumbure. Bayan sun zauna Alhaji na kan seat suna gefe da gefen shi. Alhaji yana latsar waya ya ɗago ya kalle su ya ce, "Ina son mu yi magana ne." Duk suka yi shiru suna ta kallon shi. In cool ya ce, "Aure zan ƙara nan kusa in Allah ya so." Dukkansu gabansu ya faɗi sai dai Hajiya Ruƙayya ko nunawa ba ta yi ba. Yayin da Hajiya Abida sai da mararta ta juya, ranta a ɓace ta ce, "Haba Alhaji, yanzun nan har wani aure za ka ƙara? Duk zuri'ar da Allah ya baka ba su ishe ka ba sai ka ƙara wa kanka wani nauyin." Alhaji da Hajiya Ruƙayya suna ta kallon ta. Ta ce, "To wallahi ban yadda ba. Na san ba wacce za ka aure sai wannan tsinanniyar yarinyar da ta taɓa zuwa nan mai siffar 'yan iska." Ran Alhaji a ɓace ya ce, "Wai Abida, me yasa bakinki baya furta alheri ne? Ni na faɗi wacce zan aura ne? Last time ma da ta zo kin ce mata karuwa. Haba." Hajiya Abida ta ce, "To mece ce in ba karuwar ba? Wallahi baka isa ba." Mararta ta ƙara juyawa ta dafe ciki ta yi ƙasan kujera tana nishi tana, "Wayyo cikina, wayyo cikina." Alhaji da Hajiya suka yi kanta tana durƙushe tana ta nishi. Alhaji ya riƙe ta yana, "Sannu Abida, ko labour ne? Sannu." Hankalinsa a matuƙar tashi. Ya kira nurse. Ya koma ya ƙara riƙe ta, su duk lissafin su sai ƙarshen wata za ta haihu. Ga shi kuma tana labour. Hajiya Ruƙayya ma na ta mata sannu, Hajiya Abida kuwa na ta murƙususu. Can zuwa sai faya ta fashe ruwa ya yo waje. Hankalin Alhaji tashe ya ce, "Haihuwa ce, cire mata pant da sauri."
Ya riƙe Abida da dabara Hajiya Rukayya ta cire mata. Hajiya Abida tana duƙe tana ta nishi da haɗa zufa ta rirriƙe seat, yayin da Hajiya Rukayya da Alhaji ke riƙe da ita suna mata sannu. Bayan 'yan mintoci bebin ta taho, Hajiya Rukayya ta amshe ta, tana ta tsanyara kuka. Daidai nan nurse ta iso ta amshi jaririyar ta fara kimtsa ta. Hajiya Abida na duƙe tana ta zufa. Mahaifa ta faɗo, nurse ta zo ta duba ta, ta yi mata ɗinki don ta samu ƙaruwa sosai. Yarinya kuwa ƙosasshiya da ita mai lafiya. Alhaji Nura ko yana rungume da jaririyar da ke ta kuka, yana rarrashinta yana mata kallon ƙauna. Sosai yake cikin farin cikin haihuwar yarinya, fara tas da ita yayin da duk kamannin nata na Jamil ne. Bayan an gama kintsa su, nurse ta rubuta mata drugs ta tafi. Hajiya Abida ta yi kwance kan bed ɗin Alhaji tana hutawa. Ita kuwa Hajiya Rukayya ta fita ta nufi ɗakinta domin haɗa mata ruwan zafin wanka. Alhaji ya maida kallon shi wurin Hajiya Abida, idanunta lumshe zuciyarta na zafi. Wai wadda ta kwaɗa mata mari ita ce Alhaji zai auro? Shi kenan ta zama bora 'yar kallo. Alhaji na ta murmushi ya matsa ya zauna kusa da ita ya ce, "Sannu Abida." Ta buɗe ido ta watsa mai harara ta maida su ta lumshe. Yana murmushi ya kanka bebin ya ce, "Ki buɗe ido ki ga kyautar da Allah ya bamu." Zuciyarta ta yanke ta faɗi jin furucin shi. Ta buɗe idanu ta ɗora su kan bebin da ke ta kuka. Yana murmushi ya ce, "Ki amshe ta ki ba ta ta sha." Zuciyarta ba daɗi ta tashi zaune. Ya ɗora mata ɗiyar ta ba ta nono ta kama ta fara sha. Hajiya Abida ta ƙure ta da kallo sak Jamil. Yadda take tsotson ya tuno mata ubanta Jamil. Ta ɗago ta kalli Alhaji yana ta fara'a ya ce, "Kin ganta mai kyau kamar ki." Ta harare shi ta ɗauke ido. Cikin rarrashi ya ce, "Abida, ki kwantar da hankalinki, aure na ba yana nufin rabuwa da ni ba. Ina son ƙara raya sunna ne amma kin san ina son ki sosai. Ke ce tauraruwata." Abida ta ce, "Yi shiru Alhaji, ba sai ka ce komi ba. Wallahi yanzu haka ba wacce kake so cikinmu kamar ta. Yanzu in ta shigo ya kenan? Dama ta faɗa min sai ta fidda ni gidan nan. To ka bani takardata tun yanzu don ba zan ɗauki raini ba." Alhaji na mata wani kallo ce, "Fasilat ba haka take ba, ta dai faɗa ne kawai. Amma ba abin da zai faru kuma kin san ba zan iya rabuwa da ke ba. Ni duk ina son ku gaba ɗaya, ba wacce zan iya rabuwa da ita." Ta ce, "Hmm," a ranta. Ta rasa ma abin faɗa. Ganin yarinyar ta daina jan nonon ta janye ta maida a riga, Alhaji ya miƙa hannu ya amshe ta. Yana ta kallon ta. Ya ɗago ta sama da niyyar mata huɗuba. Abida ta ce, "Jira, wane suna ma za ka sa mata ne?" Alhaji ya yi shiru, murya a sanye ya ce, "Fasilat." Hajiya Abida me za ta yi ba dariya ba. Dariyar takaici da ganin ya raina ta. Ta tsagaita ta ce, "Wallahi ba dai ɗiyata ba, ka bari sai ka aure ta in ta haihu sai ka sa wa ‘yar sunan uwar, ƙarshen soyayya kenan, ba ni ɗiyata." Ta miƙa hannu. Alhaji na kallon ta yayi ƙaramin murmushi, shi dai ya so yi wa Fasilat takwara ba dai ran shi ya so ba ya ce, "Wane suna kike so?" Ta ce, "Suhailat." Tana jefa mai harara. Ya ce, "Allah ya raya mana Suhailat." Ya fara mata huɗuba. Bayan ya gama Hajiya Rukayya ta zo ta kama Hajiya Abida ta kai ta ɗakinta ta shiga wanka. Ta dawo Alhaji yana ta kallon yarinyar a ran shi yana tunanin cikin dangi yarinyar ta ɗauko. Hajiya Rukayya ta zo kusa da shi za ta amshe ta ta yi mata wanka, ta leƙa fuskar yarinyar da murya ta ce, "Mai kyau da ita, tubarkallah." Ya ɗago da murmushi ya ce, "Saura ke." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Ni ai na gama, sai dai mu yi fatan Allah ya raya mana wanda ya bamu." Ya ce, "Amin." In cool ya ce, "Baki ce komi ba akan auren." Ta yi shiru nazarinta shi ta yi shiru tana nazari ta shi bai damu da mace ba amma zai ƙaro wata. Ita ma duk buƙatunta zai rataye kan shi. Dan dai ba za ta iya masa wannan maganar ba. Ya ce, "Kin yi shiru." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa alheri, ya ba da zaman lafiya, ya ba mu haƙuri da juna, amma akwai matsala. Zama da Abida da ita. Yadda na lura duk ba su da haƙuri gaskiya." Alhaji ya ce, "Problem ɗin Abida ne, shi ya sa ba nan zan kawo ta ba, zan zaɓi cikin gidajena amma Fasilat ba ta da matsala." Hajiya Rukayya ta yi shiru tuno yadda Fasilat ta kwaɗa wa Abida mari. Ta ce, "Kawo ta nai mata wanka." Ta amshi ɗiyar ta fita.
Ya yi shiru yana nazarin yadda abubuwan za su kasance nan gaba. Abida na fitowa wanka ta kira Jamil, ya ɗauka ya ce, "My sugar, ya baby na?" in sexy tone. Ta yi murmushi ta ce, "Na haihu, na haifi kyakkyawa kamar ka." Ya yi ihu yana murna ya ce, "Na gode sugar da kika haifi jini na. Na ji daɗi sosai. Thank you, Allah ya baki lafiya. Ya baby na, tana lafiya?" Ta ce, "Suhailat na lafiya, sai dai ni ce I'm not fine. Na wahala. Har da stitch aka min." Ya ce, "Oh God," tare da dafe goshi. Ya ce, "Ki kula sosai, ki warke da wuri, mu haɗu in ga yadda twins ɗina suka ƙara cika. Na ga gudan tsoka na." Ta ce, "Tom," tana fara'a. Ya ce, "Ki turo min da picture ɗin bebin, na ji kin ce Suhailat ko?" Ta ce, "I, ina son sunan." Ya ce, "Nice name, turo min ita na ganta." Ta yi murmushi ta kashe kiran ta fara shafa. Ta yi murmushi ta kashe kiran ta fara shafa mai. Can sai ga Hajiya Rukayya da baby. Ta sha make up. Ta zo ta kwantar da ita tana murmushi ta ce, "Bari na je na kawo miki abinci. Na sa a yi miki farfesu da kunun shuwaka." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.